Ya ce, "Shukura." Ta juyo ta ce, "Na'am." Ya ce, "Bayan kina miki ciwo ne yasa kike tafiya haka? Ki faɗa min so that I will trust you. Shukura, ko me kika min, komin girman laifin ba zai sa in na ganki cikin rashin lafiya na ki magani ba. Ke amana ta ce, babanki ya ce na kula da ke." Share hawayen idan ta yi ta ce, "Babu komai." Ta shiga ɗaki, shi kuma ya ci gaba da kallon duk da babu abin da yake ganewa. Kwanaki sun ja, yau kimanin wata ɗaya da faruwan abin kenan. Tarik daidai da rana ɗaya bai taɓa wulaƙanta Shukura ba, sai sa babu ruwan shi da ita. Ko ta mai abinci baya ci, ko ta zo ta bashi haƙuri baya sauraron ta. Wutar son Shukura na ruruwa a ran shi, amma in har ya ɗaga ido ya kalle ta sai ya tuno da kwana da wani, sai ya ji wani tsanarta a ran shi. Kwata-kwata ya watsar da al'amarinta, ya fita harkarta. Tana zaune cikin ɗakinta, abin duniya ya ishe ta. Ita ba waya dan tana gurin yaya Tarik ba komai sai dai bacci har ta gaji ta yi hayaniya ta ji a falo ya sa ta miƙe. Har ta gaji da yin baccin, hayaniya ta ji a falo ya sa ta miƙe ta shiga falon. Tana shiga ta ga yaya Tarik da Jamsi suna firan soyayya abinsu. Wannan kenan. Kada ka manta, a cikin littafin da muke, littafin ta wace littafi na huɗu kuma littafi na ƙarshe, nake cewa mu je zuwa don jin yadda za ta kaya. Mu je zuwa. A zuciyarta ta ji yana zafi sosai. Tarik kallo ɗaya ya mata ya ɗauke kai. Jamsi na ganin ta ta ce, "Yawwa, please ɗan zo ki kwashi kayan nan ki kai kicin." Shukura kai kallon ta yi kan center table ɗin, kwalaban Vit Milk biyu ne da cikin ɗin da suka ci. Wani dogon tsaki ta ja ta juya. Tarik ya daka mata tsawa, "Ba da ke ake magana ba, baki da kunya ko? Kafin na buɗe idona ke zo ki kwashe su." Hawaye ya taru a idonta, amma ta daddage ta riƙe su don ba ta son Jamsi ta yana ta. Zuwa ta yi ta kwashe, har ta kai bakin ƙofar kicin ta ji Jamsi na ce mata, "I za fa ki iya ci ragowar kazan, na garan ki ya biya." Ta kalli Tarik ta ce, "Sweetie, ka san Hausawa sun ce ido guba ko?" Bai ce mata komai ba, ya ci gaba da danna wayar shi. Lokacin da ta fito daga kicin din ta ga yaya Tarik baya wurin. Ta karasa gaban Jamsi ta riƙe ƙugu ta ce, "Kin dai ji kunya wallahi, inda a ce auren kauye kika yi da yanzu kin haifi kaman yaya Tarik. Kawai kin zo kin liƙe ma namiji, kawai kin zo kin liƙe wa mijina, to wallahi ba zai taɓa auren ki ba. Banza, mayyar maza mai talar kanta kawai." Jamsi ta taso a zuciye za ta kai ma Shukura duka, aiko Shukura ta matsa baya tare da ƙwalla ihu. Tarik da ke ɗaki yana jin muryar Shukura ya fito ya kalli Jamsi, "Me kika mata?" Jamsi ta ce, "Me dai ta min? Zagi na ta yi, wai ba za ta taɓa aure na ba, wai ba za ka taɓa aure na ba." Tarik ya balla ma Shukura harara ya ce, "Aure kamar an yi an gama, zo zo mu bar mata gidan." Ta bi bayan shi suka fita. Shukura ta fashe da kuka a wajen. Tana nan zaune har wuraren ƙarfe 9 sannan ya shigo da sauri. Ta miƙe ta je gaban shi ta tsaya tana kuka sosai, tana bubbuga kafa a ƙasa. Kallon ta yayi ya ji ta karya mai zuciya, dan a rayuwar shi yana son shaguban Shukura. Ya ce, "Lafiya kin tare min hanya?" Cikin muryar kuka ta ce, "Yaya, dan Allah kar ka kara aure, ni ba zan yarda ba. Wallahi ina son ka sosai yaya, na san na ma laifi, ka yafe min, but please kar ka kara aure, ka ji yaya?" Ba tare da ya ce mata kala ba ya bi ta gefenta zai wuce, ta kamo hannun shi da sauri ta ɗaura fuskarta kan hannun shi, hawayenta na zuba a hannun shi. Ta kura mai ido ta ce, "Please." Shi ma kallonta yake can ya fisgi hannun shi tare da hankaɗa ta, sai da ta bugu da kujera ta yi kara. Ya ce, "Wallahi duk ran da kika kara taɓa ni da hannun nan naki sai na saba miki, kuma auren sai na yi, duk abin da zaki." A tsawace ta miƙe, "To wallahi ka kai ni gidanmu, ba zan zauna a nan ba. Ka je ka auro amaryar taka ka kawo ta nan, amma ni ba zan zauna ba." Ya ce, "To ba za a kai ki ba." Ya juya ya shige ɗakin shi. Ta biyo shi ta faɗa ɗakin tana kuka tana bubbuga kafa, "Wallahi wallahi ka kai ni gidanmu, tun da aure za ka kara, wannan mara mutuncin wanda daga ganinta ta girme ka, yar iskan, yar iskan za ka aura." Wani haɗaɗɗen mari ta ji a kuncinta, ta riƙe tana kallon shi. "Kar ki kara ce ma Jamsi yar iska, dan ta ki ba ta taɓa bin namiji sun kwana tare ba." Jan hannunta ya wurga ta waje ya mai da ƙofa ya rufe. Wannan kenan. Je zuwa.
Zama kan gado yayi yana da na sanin marinta da yayi. Waya ya ji yana ringing, shi kwata-kwata ya mamanta da wayan Shukura na tare da shi. Daukan wayan yayi, ya ga an rubuta Nazir. Ran shi ne ya ji ya ɓace, ya danna amsa ya kara a kunnen shi. Muryar Nazir ya ji yana cewa, "I will coming for you, Shukura. Ki shirya tarbata, wallahi sai kin yi dana sanin sani na a rayuwarki. Zan sa kowa naki ya tsane ki, sai na illata ki. Ba dai ranar kin gudu ba, za ki gane kuranki. I will coming for you very soon." Ba tare da ya jira amsa ba ya katse wayan gabaki ɗaya. Nazir ya sa shi a duhu. To bayan sun gama iskancin, mai ya sa Shukura ta gudu? Ko guduwan da ta yi ne ya sa Nazir ya ji haushi yake furta kalaman nan? Dan shi ne ya ji ya kara ɓaci, ya ɗau wayan ya haɗa ta da bango ta fashe, ya shiga bayi ya yi wanka. Wannan kenan. Shukura tun da ranan ta ɗau fushi da yaya Tarik sosai yanzu, saboda ta zagi Jamsi ne zai mare ta, ba ta fitowa daga ɗaki sai ta ji ya fita a gidan ya tafi asibiti sannan take fitowa ita ma. Yau ya kama Monday, yana fita ta yi wanka, wata 'yar faran shimi iya cinyarta transfer ta sa, ta kama gashinta ta fito, ta shiga kicin tana haɗa ma kanta breakfast. Nazir ya kwankwasa gate, mai gadi na fitowa Nazir ya dunkule hannun shi ya naushi hancin mai gadi, aiko hanci ya fashe, ya ja mai gadi ki zuwa ɗakin shi, ya ɗau igiyoyi ya ɗaure shi baki, kafa da hannu. Sannan ya fito ya kulle gate ɗin gaba ɗaya. Cikin gidan ya dosa yana ɗauke da wata 'yar akwati wanda tattoo machine ne a ciki. Wannan kenan. Shukura semolina pudding ta yi da miyar kuka, ta zauna ta ci sosai, sannan ta shiga bayi don ta yi brush ta kara wanka saboda zufan da ta yi. Wannan kenan. Nazir a hankali ya buɗe ƙofar falon ya shiga, ya maida ya saki, ya fara tafiya saɗaf saɗaf. Kofan da ya fara gani na farko ya shiga ɗakin yaya Tarik, har bayi ya duba babu kowa, ya je kicin nan ma babu kowa. Wani ɗaki ya shiga, ya ga pant bire da kuma doguwar riga wanda Shukura za ta sa inda in ta fito daga wanka akan gado. Kasa kunnen shi yayi ya ji alamun zubar ruwa, a hankali ya koma jikin window ya shiga jikin labule ya buya. Wannan kenan. Shukura na buɗe shawa ta ji ruwan ya yi mata sanyi da yawa, sai ta kunna hita ta mai da shiminta ta fito daga bayin, ta je ta tsaya a gaban miro tana ƙoƙarin fasa wani pimples da ya fito mata a gefen kumatu. Daga kanta da za ta yi ta kalli madubi, ta ga Nazir ya ci bakaken kaya ya tsaya a bayanta, yana riƙe da wani abu mai kama da gown, sai dai bakin abin da shegin tsini kaman allura. Wannan kenan. Tattoo machine yana mata wani shi'umin murmushi. Ehem, ya kuke tunanin abin zai kaya? Wannan kenan. Mura ya ci ƙarfi na da yawa, gaskiya zan dakata a nan. Ni kam gare ka, ka je musu ka karasa musu labarin. Kuma nake cewa kada ka manta muna cikin littafi na ƙarshe kenan. Ku huta lafiya. Mai gida, bismillah gare ka. Da fatan dai muran naka kai ma ya dan samu sauƙi. Kuma kar a manta da kazata, da fatan dai an dafa min ita da romo-romo ko a bani na sha. Bismillah gare ka.
Lallai kan haka zancen yake, littafin tawa ce, kai kuma ba taka ba ce. Littafi na ƙarshe mai yiwuwa. Baka san yanzu ba zan iya sauri a labari ba ne? Kana ganin wannan sauran labari mai shegin yawa ka ce wai na ƙarshe. Gaskiya zan gwada, idan har bai kai ba to sai dai a kai shi na biyar. Na san ba ku manta da inda aka kwana a cikin ƙarshen babi na ɗayan ba. Ya sa baƙaƙen kaya ya tsaya a bayanta yana riƙe da wani abu mai kama da bindiga, wato gun. Sai dai bakin abin yana da shegin tsini kamar allura, wato tattoo machine. Yana mata wani irin shi'umin murmushi. Tarik na zaune a ofishin shi, wayan shi ya dinga ringing, ya ɗauka, ganin sunan Daddy ne a sai ya ɗauka. Ce, "Tarik, ka na kasa gane gidanku fa, ka san ranar da daddare muka zo, hala hakan ya sa na kasa ganewa." Tarik ya fashe da dariya ce, "Dad, ka fara tsufa ne shi yasa." In Dad ya ce, "Kai kwal ubanka, kai sauri ka zo ka ɗauke ni, ina kan titi, na zo na ga Shukura baby ne."
Yarzi kalle ta ya ce, "To Dad, gani nan zuwa." Tashi ya ɗauki kin motar shi ya fita. Shukura na ganin Nazir ta sa ihu tana neman abin kare jikinta. Ya yi wani irin dariya ya ce, "Dama haka jikin keke, Shukura? Lallai kam, wato kin gudo daga asibiti kin zata kin tsira ne. Ai na faɗa miki I'll come for you. Kin zaci wasa nake ko?" Jikinta ne ya fara rawa tana kuka sosai. "Nazir, don Allah ka yi haƙuri, wallahi ranar haƙuri zan baka na faɗa maka na yi aure. Ba laifi na ba ne, please ka yi haƙuri." Yayi wani murmushin ƙeta sannan ya yarinya kin burge ni, so innocent, wallahi ina son ki, amma tsanarki ya fi son da nake miki yawa saboda abin da kika min an yanzu kuma haka zaki ɗanɗani azaba. Ya buɗe akwatin nan ya ciro tatto mashin ɗin nan ya yi kan Shukura da shi. Wani ihu ta sa ta juya ta ɗauki farin fauda ta hurga masa da sauran kayayyakin kwalliyar nan tana ƙoƙarin kwasowa. Ya damƙi hannunta iya ƙarfinta ta naushe shi a baki, aiko sai gashi gefen bakin shi ya fashe, jini na zuba. Nazir ya kai ɗaya hannun shi ya taɓa ta, ya taɓa ya ga jini na zuba, ya ce ran shi ya ɓaci, idanun shi ya bai jawur sosai. "Ni kika fitar ma jini a jiki, Shukura?" Ihu ta ƙara, "Ya Tare, ku zo ku cece ni, babana, ku zo ku cece ni." Gwiwan hannun shi ya kai ya daki bakinta, sai da ta ga wani irin jiri take ta ji wani irin yanayi, haƙorinta na girgiza tamkar zai faɗo. Ya kunna tattu mashin ɗin nan. Tarik da Dad suna ƙofar gida, amma sai hon suke, babu mai gadi bare ya fito buɗe. Ya yi tsaki ya fito daga mota ya zo gate ɗin nan ya gani haka bai ga mai gadi ba. Dad na fitowa ce, "Menene, Tarik?" Ya ce, "Daddy, mai gadin ne na ji shiru." Ya kalli kan kasan gate ɗin nan ya hango alamun jini, ya ce, "So my son, look, wannan ba jini ba ne nake hangowa?" Ta rige ruɗe ce, "Wallahi ko da jini ne, ya zamu?" Ya ce, "Angon nan babu ba a ba da abin haya ne, wato tsani?" Ta rige ce, "Akwai, ga ma ɗan gidan can, bari na karɓo." Nan take kira yaro suka je bashi lada, suka dawo tare ɗauke da shi. Jinginawa ya bi bango ya hau ya jira cikin gida. Yana shiga kuwa ya fara buɗe ma Dad, sannan suka shiga cikin ɗakin mai gadi. Ganin shi a ɗaure ne, bakin shi a ɗaure sa ya fara kunce shi. Yana kunce mishi baki, shi kuma Dad na kunce kafa yana kunce shi. Ya gama kunce shi ya kasa magana, yana ce, "Ruwa, ruwa." Ta rige bashi ruwa ce, "Ka je ka taimaki matarka, wani ne ya shigo da bakin kaya, tun ɗazu ina jin ihunta." Nazir kuwa a can ya hankaɗe ta kan gado, ya hau gado ya kunna wannan tattu mashin ɗin nan. Shukura ihu ta sa tana kuka, "Me za ka min, Nazir? Me za ka min da wannan abin?" Dariya ya ce, "Zan yi miki zane a jikinki." Ya juyar da ita, ya haɗa hannunta ya ɗaure, sai da ta yi ƙara tana kuka sosai. "Don Allah ka yi haƙuri Nazir, ka ajiye wannan abin." Tana kiciniyar ƙwacewa, yana kiciniyar cire mata rigarta. Daddy da Tarik suka zo a guje suka fito daga ɗakin mai gadi. Ya ɗauki wani katako, shi kuwa Daddy ya ga babu abin ɗauka sai wani lauje da ake gyaran fulawa da shi ya ɗauka daga tsakar gida. Suka fari ƙofa, murɗawa suka yi, ƙofa ta ƙi buɗuwa. Jin ihun Shukura ne yasa na suka san cewa Nazir ne. Ce, "Don Allah kai haƙuri Nazir, kar ka mini wannan abin don Allah." Ya Tare da ƙara hauka cewa suka yi. Zai magana, Tare ya ɗaura hannunsa kan leɓen shi shiro ce, "Daddy, bari na bi ta kofan baya, akwai ƙofa ta kicin, zan shiga sai na zo na buɗe mata nan." Jikin shi na rawa ce, "To." Shukura ta kai bakinta ta gantsara masa wani cizo wanda ya sa shi ya bincike hannun shi, sai ihu da yake yi, haƙoranta duk suka fito a jikin shi. Sannan ta tashi ta bincike kanta ta sauko daga gadon ta hanyar ƙofa a guje. Wani ƙarfi ne ya zo mishi, ya tashi ya bita. Tana fita falo ya sa kafa ya kan hankaɗe ta ta faɗi. An ji kake gum, ta buga goshinta a tiles ɗin ya fashe, nan take ta faɗi sumammiya. Komawa ya ɗaki ya ɗauko mashin ɗin nan, yana zuwa ya yaga riganta da yake a kife take ga baki ɗaya bayanta a waje. Daga ita dama sai shirnigan da ta sa, hakan ne ya taimaka ya tsaya mata iya cinya. Kunna mashin ɗin nan yayi, amma mashin ɗin ya ki kunnuwa. Yayi yayi ya kunna abin ya a na ukun kuwa yana kaiwa ya samu ya kunnu. Ya kai daidai inda zai soka a jikinta, ta rige shigo falon ɗin ta ƙofar kicin. A ruɗe Nazir ya hurgar da mashin ɗin nan, ya tashi ya gudu ya buɗe ƙofa. Tare ya ɗaga murya yana cewa, "Daddy, gashi nan fitowa, ka dake shi da laujen hannunka." Nazir ne. Daddy na ganin shi kuwa iya ƙarfin shi ya daddage ya buga masa a bakai. Nan take Nazir ya faɗi a ƙasa wanwas.
Tarik kuwa rigan shi ya cire ya rufe Shukura da shi, ya ɗaga ta ya haɗa ta ƙirjin shi ya mai da ita. Ya ma manta da Daddy na wurin, ya ce, "Shukura, me yasa zaki kira Nazir har gida? Yanzu abin da kuka yi ranar bai ishe ki ba? Kin bi shi kun kwana har sai kin kira shi gidana, gashi yana neman ya kashe min ke. Yanzu faɗan da kuka yi, wato don ya ce zai miki tattoo a jiki shine ko? Shukura, me yasa kike iskanci da Nazir? Me yasa kike mai haka? Wai me yasa kika ɓaci haka ne? Saboda kin san ina son ki shine kike nema ki cusa min tsanar ki a raina?" Daddy da yake tsaye akan Nazir yana jin kalaman Tarik ya san lallai akwai wani abu a ƙasa ba kaɗan ba. Ya kalle shi ya ce, "Tarik, kai Shukura ɗaki, ka yi mata magani inda yake jikinta nan, sai mu san abin da za mu yi." Daddy ya ja kafan Nazir ya kai falo, ya fito ya ɗaure shi, ya ɗauke su igiya ya ɗaɗɗaure shi, ya zo ya kulle ƙofar ɗin ya ce, "Yanzu ni da kai a gidan nan, yau za ka ci ubanka, za ka san ka taɓa yata, za ka san kai ƙaramin ɗan iska mara kunya ne, za ka taɓa min jika ta Shukura." Tarik na gama abin da zai ya gyara ta ya fito samu har Daddy ya ɗaɗɗaure Nazir. Ya sake baki yana kallon Daddy inda ya cire malum malum na babbar rigar shi ya ajiye a gefe. Tarik ya ce, "Daddy, ka bari mu kira police su zo su kama shi." Ce, "Babu batun police, ko mun kama shi ma saboda uban shi mai kuɗi ne za a je a sake shi. To babu batun polisawa, ka bari na gana masa azaba tukunna in ma za mu je police ne." Ya ce, "Tarik, babu wani abin da nake buƙata yanzu, faɗa mini me yake tsakaninka da Nazir da Shukura. Na ji maganganun da suke fita a bakin ka ɗazun." Daidai lokacin Nazir ya farfaɗo. Daddy ya ce, "Daddy, babu komai." Ya ce, "Ƙarya kake, kar ka kuskura ka ƙara mini ƙarya. Umarni nake baka matsayina na mahaifinka, faɗa mini abin da ke faruwa." Daddy ya ce, "Shikenan." Daga nan Tarik ya faɗa masa komai da komai, duk abin da ke faruwa. Shine Daddy ya ce, "To yanzu kenan ka bani kunya da ka bari har haka ta faru. Kai kare ni Shukura da kanka ka zauna da ita, shine kake tunanin za ta iya aikata zina, ko kuma kake tunanin za ta aikata abin da kake tunani? Baka san waye Nazir ba ne, dan duniya ne. Shukura kuma duka nawa nawa take, me ta sani? Ka san me ya mata ne da har ta bi shi? Duk wannan bincike ya kamata a ce kai kafin ka yanke hukunci, amma ba wai ka yi fushi ba." Ta riga ce, "Amma Daddy, na ga jini a jikinta." Nazir ne suka ji ya fashe da wani mahaukaciyar dariya, suka tsaya suna kallon shi. Daddy ya ce, "Dariyanka zai koma kuka. Ka gaya mana gaskiya, me ya kai mata da ta bi ka? Kuma yau in baka faɗa mini ba me ka mata, to ba zan juri ɗana ya kasance yana zargin jikata ba." Daddy ya kalli Tarik ya ce, "Ka je ka kawo mini hand dryer yanzu nan, zan yi masa electric shock don uban shi zai yi bayani." Tarik ya je ya ɗauko masa, yana tsaye yana kallon Daddy ya ga a yadda yake haɗa. Ya ɗebo ruwa ya zo sa a cikin bucket, ya karɓi hand dryer nan ya saka kafafun Nazir a cikin jikin shi ya fara rawa. Duk da taurin zuciya irin nashi sai da ya wahala yana tunanin ba gaskiya ba ne, amma da ya ga bala'in ta yi bala'i sai to shi kenan, za ka warware ta, ai na faɗa maka kana haɗuwa da waɗanda ba su sanya za su maka ba ne, ni zan yi maganin ka. Daddy ya jona wayan, ai kuwa da ya ji ya yi wahala ce, "Zan faɗa." Daddy ya ce, "To zan irga uku idan baka yi bayani ba." Haka ya kasance yana ta masa bayani ba komai da komai ba, ya masa bayanin komai a har ƙarshe. "To me yasa ka ta je ta kwana a wajen ka? Me kai mata?" Nazir ya yi shiru bai ankara ba, ya je an sake masa. Ai kuwa nan take sai da ya kai 30 second Daddy ya manna masa shocking sannan ya fara bayani. Daddy ya mai da kallonsa ga Tarik ya ce, "Ka gani ko? To me ya kawo ka gidan nan a yau kuma? Shukura ta san da zuwanka ne ko kuma yaya? Ita ta kira ka ka zo?" Ya yi shiru. Daddy ya kara manna mishi shocking nan na 40 seconds sannan ya kashe. Ya ce, "Oya, bayani. Ni na zo da kaina saboda raɗin kaina, saboda haushin da na ji. Ni fa in har abu bai zama nawa ba to ba zai zama na kowa ba. Wannan dalili yasa kawai na zo, sai na duk da zai iya sake ta. Take igiyan tsanan Shukura ya shiga raina, ina so ya sake ta sake uku." Ta rige zuba mishi idanu, ƙwalla suka cika idanun shi. Wani wawan duka da yawa Nazir nan take baje a wurin, sai ihu yake. Da ƙyar Daddy ya ƙwace shi daga hannun Tarik, ya ɗauko waya ya kira polis da ke babban polisawan abokin shi ne. Nan take mishi bayani, ya ja kujera ya zauna.
Bai wani bincike ba, kawai ya hau fushi duk lokacin nan da take cewa ba haka ba ne, amma bai tsaya ya saurare ta ba saboda wani banzan zuciya. Polisa na isowa suka ɗauke shi suka yi gaba da shi. Hawa yake ba ƙaƙƙautawa daga idanun shi. Dad ya zo kusa da shi ya ce, "Kai haƙuri ɗana, kai haƙuri." Dad ya ce, "To yanzu ka ɗauki darasi a rayuwanka ai, hakan yana da kyau ka riƙa bincike." Suna cikin haka suka jiyo ihun Shukura tana cewa, "Yayana, yayana, ka taimake ni, ka yi haƙuri, ka zo, Nazir zai kashe ni." Da gudu ya yi ɗakin yana tambayar ta me yake faruwa. Ya ganta idanunta a rufe take ihu, ya ce, "Ke shiru, I'm here, my sweet cucumber." To babban magana. Ƙarasowa ciki yayi ya ganta tana riƙe jikinta tana kuka. Zama ya a gadon ya rungume ta, "Ya isa, my sweet cucumber, is okay, I'm here, ki daina kuka." Kankame shi ta ce, "Yaya Nazir, Nazir, kar ki damu, mun kama shi kuma yanzu mun kai shi police station." Ajiyar zuciya ta yi tare da riƙe kanta tana ya mutsa fuska, ya ce, "Mene kan na ciwo ne?" Ta ce, "Eh." Ya kama magani ya bata ta sha. Da ƙyar ya kalle ta ya murmushi, ita ma ta yi mamaki ne ya kama ta, yaushe rabon da ta gaya an ta ya mata murmushi sai wannan yanayi, sai a yau. Murmushi kawai ta ji ya ce, "Yi haƙuri, komai ya wuce, Daddy na falo." Da sauri ta kalle shi, ya gyaɗa mata kai. Zabura ta yi ta miƙe, amma sai ta tafi za ta faɗi. Ta rige riko ta jikin shi bai jikinta bai yi ƙarfi ba. Ita, "Ki huta tukunta." Ya mutsa fuska, "Ina son ganin Dad ne." Ganin yadda ta wani ya mutsewa a jikin shi ne, gashi yana kallon ta, sai kawai ta sauri ta fiske kanta ta hanyar ƙofa. A hankali ta ji ya ce, "Sweet cucumber, ki zo ki canza kaya mana." Kallon jikinta ta yi, daga ita sai wani gajeren wando da ya sa mata, da wani kunya ya kama ta. Rufe ido ta yi ta hanyar wardrobe, duk yana tsaye yana kallon ta. Kallon shi ta yi ta taɓa fuska tamkar za ta yi kuka. Ta ce, "Yaya, zan sa kaya." "To ka fita mana." Dariya kawai ya ce, "Ni ba mijinki ba ne, bari ma na zo na sa miki da kaina." Ƙarisowa da ya gurin ya ɗora hannun shi kan kirjinta daidai lokacin da yake balle boturar rigan ne na farko, zai balle na biyu ta kama hannun shi, jikinta na rawa tana shirin kuka. Murmushi ya sake ta. Ta ce, "To muna jiran ki a falo, ki saurayi ki fito." Ne ya fice ya bar ɗakin. Doguwar riga ta sa kawai ta samu Daddy da Tare. Allah sarki, ta wace littafi na huɗu, babi na ƙarshe. Mai yiwuwa kuma shi ma ya kasance littafi na huɗu kamar yadda babi na ƙarshe ɗin yake. In ya gagara kuma to za mu wuce. Tana fitowa kawai ta faɗa jikin Daddy tana murmushi shi sai kuma kuka kawai ta sake. Lallashin ta yake fari, "Haba Shukur baby, da na kuka, ai mun riga mun haɗa shi da hukuma, ya isa haka." Ta goge idanunta. Daddy ya ce, "To ya isa. Ya su da Imran duk suna lafiya, suna gaishe ki." Tarik mamaki yake, wani irin shaƙuwa ne da soyayya Daddy yake ma Shukura haka. Allah kenan, Allah kaɗai bar mu kamshi sani. A wurin ne da ya tashi zai tafi, ba ta jin ƙarfin jikinta sosai balle ta musu girki. Ƙarfe 5 na yamma da ya tashi zai tafi, ce, "Shukura baby, baki ga baki da lafiya bane?" Ta fashe da kuka za ta bi shi, ce, "Ba zai yiwu ba." Sai Daddy, in na je na huta shi kenan, na je na shirya kaya na mu tafi. Ya kwantar da murya ce, "Baki da lafiya, ki bari sai gobe Tarik zai kawo ki." Ta riƙe hannun Daddy ta ce, "Ba zai kawo ni ba wallahi, na sani ba zai kawo ni ba." Daddy ya jiyo kalli Tarik ya ce, "Son, ka kata Kano gobe, ka ji ko?" Ya ce, "To Dad." Ya wuce ya fita. Shukura na hawa ya shiga motar shi ya tafi. Bayan sallar isha ne ya shigo gidan din, ya tarar da Shukura tana zaune a tsorace take, gani take kamar Nazir zai dawo. Karisowa ya tsuguna gaban ta, ya ɗaura hannunsa kan cinyanta, murya ciki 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 ya ce, "My sweet cucumber, ki daina jin tsoro, I'm here for you. Nazir ba zai ƙara dawowa gidan nan ba, I promise you." Miƙar da ita ya ce, "To zo mu je ki ga wani abu." Hannunta ya ja suka shige ɗakin shi. Zaunar da ya ta a bakin gado sannan ya juya ya shige bayi ya watsa ruwa ya fito. Tana zaune jikin gado har ta fara bacci tukunna. Cika gaskiya ta ya tare ya cika daɗewa a wanka har yanzu. Yana fitowa ya ga ta ma yi bacci. Murmushi kawai ya shimfiɗa darduma ya nafila, yana idarwa ya yi addu'a ya miƙe, jawo kujera ya zauna ya kura mashi kura lokacin da take hankali a kwance. Ya ji yana wani irin yanayi yana shigarsa kamar zai cinye ta, sansa na ƙara fisgan shi. Me yasa ma na fara zargin Shukura? Me yasa nake tunani za ta iya aikata zina? Yarinyar da bata san komai ba, na azabtar da ita a banza. Why, why Tarik? Me yasa kai ma amanar ka haka? Wani haushin kan shi fara ji sosai. Motsin da ta yi ne yasa hankalin shi ya dawo gare ta, yana kallon ta. A hankali ya kwanta gefen ta, ya ɗaura hannunsa akan kirjinta, Ya riƙe hannunta gam yana wani irin yanayi, a haka bacci ya ɗauke shi. Lokacin da ta tashi a tsorace ta miƙe, ganin ta a ɗakin ya Tarik. Ga dukkan alamu shi yana masallaci ma bata sani ba. Ta tashi ta tafi ɗakinta, sallah ta je ta tana idarwa ko ta haɗa kayanta domin zuwa gida, tunda ita ta riga ta gama komai ta.